Cewa Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce haɗin kan ƙasa da tsaro shi ne abin da zai sa a gaba bayan ƙarewar wa'adinsa a 2023. 'Yan bindiga sun tare wasu makiyaya tare da yi musu fashin shanu aƙalla 2,000 a jihar Sokoto. A karon farko tun bayan fara yaƙin Rasha da Ukraine, farashin alkama a kasuwannin duniya ya sauko. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa ta cikin labaran a wannan rana ta Asabar 24 ga watan Zulhijja na shekarar 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 23 ga watan Yuli na shekarar 2022 miladiya. Sunana Shamsiya Abdullahi Nefa ga labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce haɗin kan ƙasa da tsaronta su ne abin da zai ci gaba da sakawa a gaba ko bayan ya sauka daga mulki a 2023. Shugaban ya faɗi hakan ne yayin da yake tattaunawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin shugabanta na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu a jiya Juma'a. Kazalika shugaban ya ce abin da suka fi sakawa a gaba shine haɗin kan APC kafin komai. Hakanan shugaban ƙasar ya ce har yanzu ba zai ce komai ba game da Sanata Kashim Shettima, mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na APC, har sai ranar da zai miƙa musu mulki, yana mai cewa ya san ba zai ba su kunya ba. A nan kuma 'yan bindiga sun tare wasu makiyaya 'yan asalin jihar Kebbi tare da yi musu fashin shanu aƙalla 2,000 a jihar Sokoto. Makiyayan na hanyarsu ta komawa gida ne 'yan bindigar suka tare su suka ƙwace musu dabbobi suka kuma kai maɓoyarsu da ke cikin daji a jihar Zamfara. Sakataren ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah na jihar Kebbi, Abubakar Bello Bandam, ya shaidawa 'yan jarida cewa ganin maharan ɗauke da muggan makamai ya sa makiyayan tserewa dole domin tsira da rayuwarsu suka bar dabbobin nasu. Ya ce an saba a duk shekara a lokacin rani makiyaya kan kai dabbobinsu kiwo a yankin Borgu sannan su juyo da su gida idan damuna ta sauka. Abubakar ya bayyana cewa ba a samu asarar rai ba a harin, amma kawo yanzu ba a samu cikakken labarin halin da makiyayan suke ciki ba. Kazalika har yanzu rundunar 'yan sandan jihar ba ta ce komai ba game da wannan al'amari. Gwamnatin tarayya ta fitar da sunayen waɗanda suka sami gurbin karatu a makarantun sakandaren haɗaka na gwamnati wato Unity College da ke faɗin ƙasar nan guda 110, ciki har da Gifted Academy da ke Suleja. Bayanin hakan na ɗauke ne cikin wata sanarwa da Daraktan Yaɗa Labarai na Ma'aikatar Ilimi ta ƙasa, Mr. Benjamin Gong ya fitar a babban birnin tarayya Abuja. Gong ya shawarci iyayen da suka nema wa yaransu guraben karatu a makarantun da su duba sunayen 'ya'yan nasu a shafin ma'aikatar ilimi na intanet. Ya kuma ce za su iya garzayawa makarantun da suka nema domin duba sunayen. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin Abakaliki na Ebonyi ta haramta wa gwamnan jihar David Umahi yin takarar sanata mai wakiltar Ebonyi ta Kudu a tutar jam'iyyar ta APC. Kazalika kotun ta haramta wa ɗan uwan Umahi mai suna Austin Umahi shiga takarar a APC, kamar yadda kafar talabijin ta Channels TV ta rawaito. Tun da fari Austin ne ya lashe zaɓen fitar da gwani na mazaɓar a APC, amma sai ya janye wa yayansa bayan Umahin ya gaza samun tikitin takarar shugaban ƙasa da ya nema a APC. Yayin zaman kotun na ranar Juma'a, Mai Shari'a Fatou Riman ya ba da hukuncin cewa janyewar da Mr. Austin ya yi ta sa Ms. Anne Agom Eze ta zama 'yar takara kai tsaye, saboda ita ce ta zo ta biyu a zaɓen fitar da gwanin. A cewar alƙalin, sashe na 115 na dokar zaɓe ya haramta wa mutum shiga zaɓen fitar da gwani biyu cikin shekara ɗaya.
Sai dai cikin martanin da ya mayar game da hukuncin, mai bawa Gwamna Umahi shawara kan ayyuka na musamman, Chris Oko, ya ce Agom Izze ba ta faɗa wa alƙalin gaskiya ba saboda ta fice daga takarar tata. A wani labarin kuma, gwamnatin tarayya ta ce gyaran majalisar dokokin ƙasar nan zai laƙume naira miliyan 32,000. Ministan babban birnin tarayya Musa Muhammad Bello ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zagayen duba wasu ayyuka da kwamitin majalisar dattijai ya gudanar a Alhamis. Ministan ya ce an ware naira miliyan 37,000 domin gudanar da aikin gyaran a kasafin kuɗin shekarar 2020, amma aka rage shi zuwa naira miliyan 9,000 da miliyan 25 lokacin da aka sake duba kasafin a tsakiyar shekara. Sai dai ministan ya shaidawa kwamitin majalisar cewa kuɗin kwangilar aikin ya kai naira miliyan 32,000, wanda aka biya naira miliyan 902 ga 'yan kwangilar. Ya ce kwangilar, wadda ta fara a ranar 16 ga watan Afrilun 2022, za a kammala ta ne a ranar 15 ga Agustan 2023. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku daga nan Nasara Rediyo Amanar Talaka, mita 98.5 a zango na FM. Kuna iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta kamar Facebook, Twitter da Instagram a Nasara Rediyo 98.5 FM, ko ku ziyarci shafinmu na intanet www.nasararadio.com. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Masana kan harkokin da suka shafi sana'o'i na ci gaba da bayyana cewa ƙananun sana'o'i na da matuƙar tasiri wajen bunƙasa tattalin arziki da samar da yanayin dogaro da kai. Ga rahoto na musamman da wakiliyarmu Aimana Usman ta haɗa kan ƙananan sana'o'i.
A irin wannan lokacin dai ana samun mafi yawa daga cikin matasanmu da nuna rashin damuwa da ƙaramar sana'a wacce za ta rufa musu asiri a cikin harkokin rayuwarsu na yau da kullum. Hakan ta sa muka ji ta bakin wasu al'umma inda suka bayyana mana cewa ita fa ƙaramar sana'a ita ce jigon rayuwarsu.
Gaskiya alhamdulillah, sai godiya wannan sana'ar tamu, abin da za mu ce kenan Allah mun gode maka, dan ba abin da ba sana'ar nan ba ta samu yi.
A sosai ko, alhamdulillah, wannan sana'a tana ba mu gudunmawa sosai. Kun ga cikinta dai muke ci, muke sha, muke sutura, kuma muke biya yara kuɗin makaranta. Inda Allah ya sa ba wani aikin hannu muka iya ba, ita dai muka iya sana'ar. Kin ga ko tana ba mu gudunmawa sosai da sosai wallahi.
Kan wannan batu ta sa Nasara Rediyo ta ji ta bakin masani kan ƙananan sana'o'i Badamasi Aliyu Abdullahi, inda ya ƙara da cewa ƙananan sana'o'i suna ɗaya daga cikin abin da suke gina tattalin arzikin kowace irin al'umma ko kuma kowace irin ƙasa.
Domin ba a Najeriya ba kawai, a duniya gaba ɗaya an yi ittifaƙi cewa aikin yi da ƙanana da matsakaitan sana'o'i suke samarwa ya fi aikin yi wanda gwamnati take samarwa. Na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, samar da aikin yin nan da suke yi yana taimakawa wurin rage aukuwar mugayen laifuffuka. Sannan abu na uku kuma, suna taimakawa wurin sama wa mutane abin biyan buƙata, wato abubuwan kayan masarufi a duk inda suka sami kansu. Sannan kuma suna taimakawa wurin bawa gwamnati kuɗaɗen shiga. Misali, duk inda ƙanana da matsakaitan sana'o'i suke, za ki ga suna ba da haraji, wanda harajin nan da shi gwamnati take amfani take gudanar da wasu ayyuka na gabanta, kamar gina asibitoci, gina makarantu da sauran dai al'amura wanda aka san gwamnati ce take aiwatar da shi.
A ƙarshe ya ce duk inda ƙananan sana'o'i da matsakaita suke, su ne suke ba wa gwamnati haraji wanda da shi ne take amfani gurin gudanar da ayyukan gabanta. Aimana Usman, Nasara Rediyo.
Masarautar Dutse ta bayyana cewa a shirye take domin yin aiki kafaɗa da kafaɗa tare da shugabannin Jami'ar Horas da Manyan Jami'an 'Yan Sanda ta ƙasa da ke garin Wudil a nan jihar Kano.
Mai Martaba Sarkin Dutse Dr. Nuhu Muhammad Sunusi ne ya bayyana haka lokacin da kwamandan babbar kwalejin horar da manyan jami'an 'yan sandan ta garin Wudil AIG Ahmad Abdulrahman da sauran shugabannin jami'ar suka kai masa ziyarar ban girma a fadarsa da ke Garu a Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Wakilin Nasara Rediyo a jihar Jigawa, Muhammad Sa'idu Limawa, ya aiko mana da rahoto.
Mai Martaba Sarkin Dutse Dr. Nuhu Muhammad Sunusi ya bayyana cikakken farin cikinsa da ziyarar, inda ya ce kuma majalisarsa za ta yi aiki da jami'ar domin ganin an samu yara masu kima a idanun jama'a, domin ganin cewa sun sami guraben yin karatu a jami'ar don a samu shugabanni na gari da jami'an tsaro na gari a nan gaba.
Insha Allahu an buɗe wannan ƙofa ko taga, in Allah ya yarda za mu tabbatar da yaranmu zakakurai sun shiga ciki, sun samu shiga cikin wannan tsari, kuma mun tabbata wanda ya riga wanda ya ci za a masa adalci, saboda mun san kai adali ne kuma kana da kishin tabbatar da yaranmu sun tashi da tarbiyya.
Alhaji Nuhu Muhammad Sunusi ya ce babbar kwalejin horas da jami'an 'yan sandan ta yi sa'ar samun shugabanni na gari wanda suka ciyar da jami'ar gaba a fannoni daban-daban tare da yaye haziƙan ɗalibai masu ƙwazo. Kazalika Mai Martaba Sarkin na Dutse ya tabbatarwa da mataimakin sifetan 'yan sanda na ƙasa da ke jami'ar kan haɗin kai da goyon baya da yake samu daga kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa da sauran hukumomin tsaro, wanda hakan ya sa jihar Jigawa na sahun gaba wajen zaman lafiya a faɗin ƙasar nan.
Mu a nan jihar, kwamishinan mu na ɗan sanda yana aiki da fada kafaɗa da kafaɗa wajen tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu, kuma muna masa godiya.
Da yake nasa jawabin tun a farko, shugaban kwalejin horas da 'yan sandan da ke garin Wudil, wato AIG Ahmad Abdulrahman, ya ce sun ziyarci fadar ne domin neman tabarraki daga Mai Martaba Sarkin Dutse domin samun nasarar gudanar da aikinsa da kuma gabatar da kansa. AIG Ahmad Abdulrahman ya ce muddin ma'aikaci yana buƙatar samun nasarar gudanar da aikinsa, ya zama wajibi ya haɗa kai da masu martaba sarakuna domin cimma nasarar da ake nema a gaba.
Wannan shine ya sa muka zo kaman ziyara ta gaggawa. Abin da ya sa na tabbatar da sai na jagorance su shine in ba na zo ɗin yanzu ba, to Mai Martaba za kawai ka ji ne cewa mun buɗe portal na intanet, yanar gizo na ɗaukan ɗalibai, wanda kuma a ganina in aka haka ba mu yi maka adalci ba a matsayinmu na 'ya'ya na wannan fada. Muna fata kowane lokaci za a rinka sanar da mu abin da ya cancanta na mu yi ko mu bari. Domin duk lokacin da mutum ya rasa mafaɗi, ya rasa jagora, to al'amuransa ba za su taɓa yin haske ba.
Ƙarshe ya bayyana farin cikinsa da jin daɗi bisa tarbar da Mai Martaba Sarkin Dutse da 'yan majalisarsa suka yi masa. Muhammad Said Limawa, Nasara Rediyo, daga Dutse a jihar Jigawa.
Daga ƙasashen ƙetare kuma, a karon farko tun bayan soma yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, farashin alkama a kasuwannin duniya ya sauko sosai. Dukkanin ƙasashen sun sanya hannu kan yarjejeniyar a jiya Juma'a, inda aka amince cewa za a ci gaba da fitar da hatsi ta tekun Black Sea wanda Rasha ta toshe tsawon watanni. Rebeca Grynspan, wadda babbar sakatariya ce a Majalisar Ɗinkin Duniya kan cinikayya da kuma raya ƙasa, na daga cikin jagorori a yarjejeniyar da aka cimma. Ta ce wannan yarjejeniya ce ƙwarai da gaske da ta shafi duniya, saboda za ta shafi miliyoyin mutane, musamman waɗanda ke a ƙasashe masu tasowa. Iyakar labaran kenan, amma kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji.
Cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce haɗin kan ƙasa da tsaro shine abin da zai sa a gaba bayan ƙarewar wa'adinsa a 2023. Kun ji cewa 'yan bindiga sun tare wasu makiyaya tare da yi musu fashin shanu aƙalla 2,000 a jihar Sokoto. A karon farko kun ji cewa tun bayan fara yaƙin Rasha da Ukraine farashin alkama a kasuwannin duniya ya sauko sosai. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Nasara Rediyo Amanar Talaka bisa jagorancin Habib Salim, Zainab Muhammad Inuwa ce ta sada ni da ku. Sunana Shamsiyya Abdullahi Nefa, sai anjima.